Mu gane ita mace ɗabi'a dama tana son ta burge, tana so ta yi abu a ga yayi kyau, a yabe ta. Shi yasa matan aure, idan ba Allah ya sa mace ta fahimci namiji ko ta gane wannan yana cikin watakila ba na mazan Hausawa ba, kullum muna cikin zumbura baki: na yi kitso bai ce ya yi kyau ba, na yi kwalliya bai ce ta yi kyau ba, na yi abinci bai ce ya yi daɗi ba, na yi kaza. Kuma ke kin san kin yi kyau ɗin, ke kin san abincin ya yi daɗi, amma so kike ki ji an me an yaba, an faɗa. To wannan ɗabi'ar mace ce. To san wannan ba da birgewa da kaza ɗin shine idan bai samu reno na addini da kulawa ta addini ba, sai a fitar da shi ta wata fuska. Wannan hanya ce ta shedan. Za ki zo ki saka, watakila in wannan ta kare kwalliyar ta, iya maharim ɗinta ne za su gani. To ina jin dama ai wanda zai yi ma kwalliyar mace mafi muhimmanci kuma mafi girma a gurin ta shine wa? Miji. To shi ma watakila ba samu ya ce mata kin yi kyau ɗin ba. Wannan kuma ta zo ta ɗora, an zo ana ta ruwan comments da like da me, shedan sai ya ƙawata mata, sai ta ji anan ta samu biyan buƙata, anan ta samu abin da take so. Psychologically sai ta ji, eh, yanzu fa na yadda na yi kyau, eh, na yadda na iya, eh, na yadda na burge. To wannan sai ya zama to khutuwati shaitan a gari ta ta bi kafa ya kafa, wanda a hankali a hankali wannan sai ya zama to ta rabu da kunyarta ta addini, ta rabu da mutuncinta da tarbiyyarta na musulmi Bahaushe wanda yake ɗan arewacin Najeriya, wanda ya tarbiyyantar da 'ya'yansa mata akan mutunci da kamewa. Bitali kuma sai watakila wanda Allah ya sa take da rabo na zamewa, sai kiga an zame an wasu hanyoyi na batanci, na shiga alfasha da kaza da kaza. Allah madaukakin sarki kiyaye. Ba mu gane ita mace ɗabi'a dama tana son ta burge, tana so ta yi abu a ga yayi kyau, a yabe ta. Shi yasa matan aure, idan ba Allah ya sa mace ta fahimci namiji ko ta gane wannan yana cikin watakila ba na mazan Hausawa ba, kullum muna cikin zumbura baki: na yi kitso bai ce ya yi kyau ba, na yi kwalliya bai ce ta yi kyau ba, na yi abinci bai ce ya yi daɗi ba, na yi kaza. Kuma ke kin san kin yi kyau ɗin, ke kin san abincin ya yi daɗi, amma so kike ki ji an me an yaba, an faɗa. To wannan ɗabi'ar mace ce. To san wannan ba da birgewa da kaza ɗin shine idan bai samu reno na addini da kulawa ta addini ba, sai a fitar da shi ta wata fuska. Wannan hanya ce ta shedan. Za ki zo ki saka, watakila in wannan ta kare kwalliyar ta, iya maharim ɗinta ne za su gani. To ina jin dama ai wanda zai yi ma kwalliyar mace mafi muhimmanci kuma mafi girma a gurin ta shine wa? Miji. To shi ma watakila ba samu ya ce mata kin yi kyau ɗin ba. Wannan kuma ta zo ta ɗora, an zo ana ta ruwan comments da like da me, shedan sai ya ƙawata mata, sai ta ji anan ta samu biyan buƙata, anan ta samu abin da take so. Psychologically sai ta ji, eh, yanzu fa na yadda na yi kyau, eh, na yadda na iya, eh, na yadda na burge. To wannan sai ya zama to khutuwati shaitan a gari ta ta bi kafa ya kafa, wanda a hankali a hankali wannan sai ya zama to ta rabu da kunyarta ta addini, ta rabu da mutuncinta da tarbiyyarta na musulmi Bahaushe wanda yake ɗan arewacin Najeriya, wanda ya tarbiyyantar da 'ya'yansa mata akan mutunci da kamewa. Bitali kuma sai watakila wanda Allah ya sa take da rabo na zamewa, sai kiga an zame an wasu hanyoyi na batanci, na shiga alfasha da kaza da kaza. Allah madaukakin sarki kiyaye.